Amma saboda tsananin iliminsa da kuma shi gaba ɗaya irin wannan yawace-yawacen da wasu tahe-tahe duka ya kakkaɓe, kullum yana cikin masallacin nan inda suka zama ashabu suffa ɗin da suke zama, yana koyarwa, ana koyar da shi, yana samun ilimi ga manzon Allah, shi kuma yana koyarwa. Ya kasance kana ganin Abu Huraira ba ma ruwaita hadisan da aka yi a lokacin ana Madina zuwa Madina ba, a'a, har abubuwan da suka faru zaman Makka Abu Huraira yana ruwaitowa. Ma'ana shekara 20 kan nan musuluntar shi. Shi yasa yake da ban mamaki ilimi. Kuma abin da ya ƙara mai wannan kuma, bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi shekaru da dama, wasu suke cewa ya yi shekaru kusan 50 ko kuma 40 da wani abu, ga ma'ana daga hijira zuwa wafatinsa. To sai ya kasance gaba ɗaya mafi yawa wasu abubuwan suna faruwa sai a zo a tambaye shi, sai ya rinka ba da fatawa. To sai kuma ya kasance a tun da ma shi ilimi wani abu ne, ilimi lokacin da ake tambayar ka sannan ilimin ka yake karuwa. Da za ku je ku yi karatu da kai da mutum, littafan ku kala ɗaya, ku yi karatu ku kala ɗaya, sai ka zo kai kana koyarwa shi bai koyarwa. To ko da ko littafan da kake koyarwa suna ƙasa littafan da kai ne kusan shekara 10 ko 20 da suka wuce, amma shi bai koyarwa, to sai ka fi shi ilimi. Saboda ka kai kullum kana sabunta karatunka ne, sannan kuma ta fahimta tana shigo ka. Sadda sabanin shi ko ilimin shi na can an kulle shi an aje, sai dai shi yake amfani da shi, wasu ba sa amfani da shi. Shi yasa mai dalila ka ce afal ilmu ya jani fa ya jani man janahu wa yaftadi. Shi ilimi ka ɗaso ne sai a ɗasa gare ka, wanda ɗasa gare ka sai ya zo ya amfana ta hanyar kayi, kuma an zo an yi koyi a gurinka. To shine Abu Huraira. Saboda bayan abin da muka ce yana da ɗaya daga cikin sahabbai mahi ruwaya hadisai. Iya wannan littafin arba'una hadisi, Abu Huraira na da hadisi har guda 9 a ciki, shi ɗayan shi. Mun karanci hadisi na shekaran jiya ɗin, wanda hadisin shine na farko, kuma shine kuma hadisi na 9 shine aka fara daga hadisin Abu Huraira. Hadisin sa wanda ya kai na ƙarshe shine hadisin da yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ya je kusan hadisi na kila shi ma 39 ko kuma na kusa da haka nan. To wannan shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda zamu ambaci hadisi nashi. Na'am. Hadisi na 9 ko? Na yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Abdurrahman bin Sakar shine na 9 ko mun yi shi wancan karon. Zamu tashi hadisi na 10, afwan. Yace al hadith al-ashir, za ku duba ku gani na 10 ne. Na'am, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina wa qala ta'ala ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum thumma zakara rajulan yadili safara ash'as agabara yamuddu yadayhi ila samai yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi wa mada'ahu haramun wa masharabahu haramun wa malbasahu haramun wa kuziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Rawahu Muslim. Wannan hadisin hadisi mun ce hadisi ne na Abu Huraira, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An samu wannan hadisin a hannunsa. Shi kuma ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kala, shi manzon Allah ya faɗa ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, Allah mai tsalki ne. Dama kowa san Allah mai tsalki ne. Kuma shi Allah la yaqbalu illa tayyiba, Allah baya karɓar abu kowane iri sai mai tsarki. Haka ya ce wa inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina. Allah ya umarci muminai da irin abin da ya umarci manzannin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa qala ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ci gaba cewa ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, a rusulu jam'in manzanni kenan. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ku ci daga abin da ni daɗan ko kuma ni halatta muku, wa amalu salihat, kuma bayan kun ci ku yi aiki mai kyau. Yace wa qala ta'ala, Allah ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci abin da ni daɗa muku Ko kuma abin da na halatta muku daga cikin arzikin da na yi muku. Yace bayan haka, ce ta summa zakara, sai ya ambaci rajulan, wani namiji, ya ɗilo safar, ya yi tahiya mai nisa, ash'asa a gabara, ma'ana irin mutum da zo biji-biji haka da sura da kuma kila ba wanka ba wanki, a gabara shine ya mudda dai yana ɗaga hannayensa yana ta roƙo Allah, ila sama'i, yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Amma addu'ar da yake yi, wa mad'amahu haramun, shi mutumin haramun ne abincinsa, wa malbasahu haramun, shi mutumin haramun ne, wa masharabuhu haramun, shi mutumin abin shansa haramun, wa malbasahu haramun, mutumin kuma abin da ya ɗaura haramun, wa guziya bil haramun, kuma mutumin ya yi guziri da haramun. Sai ya ce fa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai ansa mishi addu'a shi wanda a haka? In muka fahimci wannan hadisin, na farko dai hadisin yana koya mana cewa abinda duk Allah ya ce mu manzanni haramun ne, to shi ya ce muminai su ma haramun ne. Amma sauƙin da muka samu, inda za ku fahimta, na wajen muminai sai aka ce, ma'ana manzanni, aka ce wa amalu salihat, su manzanni to in suka ci to kuma su yi aiki mai kyau. Amma su muminai ba ma musu wannan umarnin ba, saboda su manzanni ba su ma saba ma Allah. Bayan haka hadisin yana isar da saƙon cewa ashe in kana son ka roƙi Allah, Allah ansa, zaka nemi nan ba hadisi na 9, hadisi na 10. Na'am, in kana son Allah ya karɓi addu'arka, to ha kasance kana kiyaye haramun, ma'ana dukkanin al'amuran ka ya kasance gwargwadon iko. A shi wajen haramun ma ba gwargwadon iko ba, wajen aiki ne aka ce kai manista ko, amma shi wajen haramun dole ma ka kiyaye haramun. Ba zai yi ba kana can haramun ko ka ce wai kana ta addu'a Allah ya biya maka buƙatar ka, ko kaga ya biya maka, ba wai nauyin addu'a ba ne, a sai dai kila addu'a bayan Allah ne ka samu, ma'ana ka shiga cikin ƙurarsu aka biya maka buƙatar ka, amma ba kai addu'a ka ba. Saboda lokacin da kake addu'a ka ci haramun, ka ɗaura haramun, ka sha haramun, kuma har akawun ɗinka na banki kuma haramun. Sai ce to fa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai ansa mutum addu'a shi? Ashe dole ne in mutum na son ya kasance Allah ya karɓi addu'a shi, ya kiyaye. Mun sha faɗa, mun sha faɗa tun kusan shekarun baya, muka ce mafi yawa kaga ba a taɓa roƙon Allah ba irin, ma'ana mu dai a duniyar Najeriya nan, sai a ce irin wannan ƙarnin. Muka ce in za ka ga mutum a sallah a roƙi Allah, a coci a roƙi Allah, ku shiga mota daga nan zuwa Ibadan ko Lagos, za a ce to ai muna addu'a, daga nan zuwa Arewa, ma'ana duk inda kuka hau mota, da waɗanda suke shawa addu'a da wanda ba za shawa addu'a, za a ce ayi addu'a, ko mai ne ana cewa dai ayi addu'a. To amma kuma abun mamaki, sai ka ga yawanci addu'o'in nan da ake yi, kamar inda za a ci za a yi amfani da hankali, kamar ma'ana bala'in da yake faruwa, kamar addu'o'in ba su zama antivirus na wannan abun ba. In muka duba, tunda sai ka ga yanzu da dole yake ƙasashen mu da nan ƙasashen inda muka yi ta jihohinmu na Najeriya na arewaci, ya san wannan abubuwa yanzu ba ma raguwa suke ba, karuwa ne suke yi. In kun saba da wannan nau'in abubuwa, sai ku ga wani nau'i ya shigo wani kala. In kun saba ya zai muku jiki, sai ku ga wani nau'i ya shigo kala. Yanzu har ya kai fagen ma jihar mu ta Sokoto, abinda tun kan nan an san incin Najeriya ba a yi ba, amma ya kai fagen bana ma an sauke mana sansanin sojojin Amerika a jihar. To kaga abin ya ma wuce wuri kenan. To me ya kawo wannan abun? A'a, sai ka ɗauki wannan hadisin, ka ɗauki abubuwan rayuwarmu na yanzu, ka ɗauki wannan hadisin, hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kai comparing, sai ka gano ina illa take. Tun da dai muna cin haramun, wannan haramun da nake magana ba ma haka ɗauka, saboda an ka ce haramun yawanci mu sai mu rinka kawo ma'aikatan gwamnati da manyan sarakuna suna hawan manyan motoci. Ai kowa yana cin haramun ne in ya ci daidai inda yake da ƙarfi. Sadda wani ya ci haramun na biliyan 1, kai kuma mutum ka ci na ₦1,000, to kila kai ma in ka samu dama in za ka ci na biliyan, ka kai wani matakin nashi, kai ma za ka iya ci. To wannan abun ka je ka yago ka yaga, kila tun daga karatunka har zuwa kila wajen zaɓenka a ɗauke ka, har zuwa ma'ana ma'aikatar da kake aiki, duka dai da haramun ne haka je ka kai wannan matakin. To kaga ka ci haramun, ma'ana ka yi sutura da haramun, duk rayuwarka haramun. To ta yaya Allah ce, ta yaya za a anshi addu'an mutum? Ba yanda za a yi mutum na wannan abun Allah ya karɓi addu'ar shi.
Duk wanda kana roƙon addu'a, kana roƙon Allah, har Allah ya biya maka, kakka ɗauka wai ƙarfin imanin ka ne batuka kana wannan abubuwan. Sai dai ana ansa addu'an mutum biyu: mutumin da ya zama mumini na Allah, komai nashi na Allah ne. To ai yanzu nan zamu kan a hadisi na ƙarshe, hadisin shi Abu Hurairah zai kai wajen wala in sa'altahu la adaitahu, da ya ce Allah ya yi mai, zai yi mishi haka. Saboda menene? A bai da jinkiri, da ya ce Allah zai yi. To mutumin da ya kai kuma fajiri a gobe, ya kai fajirci, ya kai wani mataki, shi ma da ya ce Allah ya, Allah zai yi. Saboda Allah baya son ma mu'amala da shi, baya son ma warin bakin shi, bari ya roƙa a bashi ya huta. Saboda menene? A matakin da yake sama, Allah baya son ya dawo. Ana son a yi mai istidraji, kamar a ce za a kama shi da hujja ne, domin kila abubuwan da yake in aka rufe mai ƙofofi gaba ɗaya, wanda ma ana son dama mutane kala huɗu ne ko akwai, aka ce akwai samu ka samu, akwai rasa ka samu, akwai samu ka rasa, akwai kuma waye rasa ka rasa. Shi mu ɗauko rasa ka rasa na farko, wanda babu kowa bai san shiga wannan jam'iyyar. Ma'ana rasa ka rasa, mutumin da tun a halittar shi Allah ya yi shi matsiyaci a duniya gaba ɗaya, bai da komai a duniya, amilatun nasiba, kuma lahira ta sala naran. Ma'ana a duniya gashi bai da komai, kuma rashin ma'ana bai samu abin da yake so ba, bai tsaya ya bi Allah ba, da talaucin nan da wannan kuncin rayuwa, kuma ya ci gaba da saba ma Allah. Kaga ya rasa duniya nan, ba hutu ba komai, kuma ya je lahira a rashe kenan. Shine rasa ka rasa. Akwai kuma rasa ka samu, mutumin da a nan duniya akwai samu ka rasa, mutumin da ya samu duniya, ya samu duk abin da yake so, kamar irin duke su Ƙaruna da waɗanda suka bi ra'ayi irin nasu. A nan duniya duk abin da Allah ke mishi ya yi mishi. To amma kuma wannan dukiyar bata bari ya gode ma Allah ta hanyar rashin saba ma Allah ba, sai ya kasance da wannan dukiya yake saban Allah. Kaga ya samu a nan duniya, kuma a lahira ya tashi shaqiyin dan wuta, Allah ya azabtar da shi. Kaga mun samu kenan mutum biyu, rasa ka samu ka rasa kenan. Sai kuma waye rasa ka samu? Mutumin da zai zauna a nan duniya bai da komai, ƙila ma kamar irin akwai sahihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Zarr, mu hadisin shi a baya, wanda a'a in zai je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suturar iyalinsa yake tafiya, in ya dawo ya ba su. Ƙarke da ya rasu a daji, suturar da ake rihe shi babu. Kaga a nan duniya ba komai, amma duk Allah ya tattara mai abun shi ya kai mishi a lahira. Kaga a nan duniya kamar a hankali zamu ce rasa ka samu. Sai kuma samu ka samu, mutumin da irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Usman bin Affana, su Abdurrahman bin Auf da sauran sahabban wanda suke billionaires ne, amma sun ɗauki dukiya kacokan sun sai aljanna da ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga su sun kasance a ma'ana samu ka samu. To akwai muka ce an aka cire irin waɗannan, akwai mutumin da shi direct a'a, saboda Allah na son a yi azabtar da shi, sai ya ƙi nuna mai girman saƙon da yake yi. Domin mi? Ai in ana nuna masa ka gane cewa an ka ce mahaukaci, in ya gane mahaukaci ne, to ya fara hankali kenan. Da za ga duk wanda an mahaukaci wanda a tubarin, to in yana kallon mu, mu abin da yake kallon mu kowa mahaukata, sai shine mai hankali. Ranar da mahaukaci ya gane bai da hankali, to an ce yayi hankali. To mai saɓon Allah, duk ranar da ya fara ga cewa haƙiƙa saɓon Allah ne yake yi, to haƙiƙa ana mai tunanin zai tuba, saboda ya tabbatar da zai tafi a ma'ana da zai tafi lahira yanzu, to ya san akwai ƙura. To kaga haka zai iya dawowa. Amma wanda Allah ta haɓatarwa, to kullun aikin shi kila sai ko da ya mai jinkirin tuba, lokacin a zai tuba yau, zai tuba gobe, zai tuba yau, zai tuba gobe, har mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ko kuma gaba da Allah ruhi mai duk ƙohohin tuba gaba ɗaya. To wannan hadisin yake nuna mana haƙiƙa ƙa'ida, duk mutumin da ya san yana cin haramun, to ko da ya ga da ya roƙi Allah, Allah na bashi, kai ɗauka a nauyin addu'a shi ne. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai ana azurta ku ko ana muku ruwa a in ba da mutane masu rauni a cikin ku ba? Hal tumdiruna wa turzuquna wa tansuruna illa bi du'afaikum bi salatihim wa sadaqatihim. Yace ana azurta ku ko ana yi muku ruwa ko ana taimakon ku in ba masu rauni a cikin ku ba, saboda sallar su da sadakar su. Sai ma'ana masu rauni a cikin ku, mutanen da ƙila a hanya, manzo Allah ce madahu'un bi abwabi, mutumin da in ya zo a ƙofa ma ture shi ake. Irin mutumin za ka gan shi kamar ƙila ash'as a gabara din, mutumin da za ka ga dama ce hurban zuɗɗamrani a gabara, ko ma za ka ga mutum wanda yake zuɗɗamrani ɗin nan, ma'ana tsumma ƙasa tsumma ƙasa ma, ƙila takalmansa ma ai musu hancin ragga ko kuma hancin tsumma a wani Hausa, ƙila gashi bija-bija, Amma in ya roƙi Allah sai Allah ya ce yayi, in kuma ya ce Allah ka ayi sai Allah ya ce ka ayi. Akwai ire-iren su, kuma ko yanzu akwai. Ta hanyar nan ne aka ce ka girmama kowane irin mutum, saboda zai iya yiwa wanda zaka walakanta irin wanda in ka taba shi ne Allah ya taba ka. To kaga ashe in ka girmama kowa da kowa, to kila haka yi daidai da wanda in ya ce Allah yayi zai yi, in ya ce Allah ya maka albarka. Mun sha faɗa ko kwanakin baya muna ce akwai wani mawaƙi a Najeriya wanda ya shahara, wanda ban san gaskiya abin ba, amma an ce shi ma ya gamu da irin wannan ne ya yi masa addu'a, irin su Shata kenan. To ma'ana ko dai yaya dai mun san sanin haƙiƙa ko wanda in ya roƙan maka Allah, to duk abin da kake so Allah zai maka in dai ya roƙan maka Allah. Saboda menene? Ƙarfin isuwarsu a gurin Allah maɗaukakin sarki. Wannan hadisi na Abu Huraira yake cewa Allah yake cewa hai tai ma'ana fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a an san masa addu'an shi? Saboda menene? Saboda shi gaba ɗaya rayuwarsa haramun ce. Rawahul Muslimu, Muslim ya rawaito hadisi nan. Za mu shiga hadisi na 11 ko alhadis alhadi ashara, hadisi na 11 ya ce an Abi Muhammad Hassan bin Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, ko kuma a ce radiyallahu anhu, ya ce raihanihi ko wa rahainatihi dai a wani kira da yake ni ina da Warshi ko kuma da Hafsu ko radiyallahu anhu ma qala hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Rawahu Tirmizi. Wannan hadisi an samo shi daga Hassan bin Ali bin Abi Talib. Tun daga farkon littafin nan har ƙarshen shi, nan ne kawai zaka samu hadisin wannan bawan Allah. Hassan bin Abi Talib ɗan ɗa ne daga Sayyidina Aliyu bin Abi Talib. Duk littafin nan babu hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. A za mu ɗaya wata magana a nan. Shi wannan Ali bin Abi Talib ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da wani abu na ban mamaki. Dama cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutum biyu wanda duk ibadarka, duk matsayinka ba za ka ci musu ba. Shine Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Duk ibadarka ko a cikin sahabbai ba mai cin musu, ba wanda ya cin musu. Saboda kowannen su yana da wata maziya wanda wani baya da. A cikin su ma kowanne ta sai ɓarayin Sayyidina Abubakar shi ma da abin da Aliyu baya da. Shi ma ta ɓarayin Sayyidina Aliyu shi ma da abin da Abubakar ba. To in ka ce su biyu, to duk sun fifici kowanne ta ɓarayin maziya. Shi kowa ya san da a lokacin da aka yi da'awa ta farko, Sayyidina Abubakar shine mutum na ɗaya wanda ya fara musulunta. Wanda a Hausa ma sai ka ce ai shi Sayyidina Abubakar a musuluncin ma ya ishi shi. Tunda ba abin da aka ce musulunci, a amince ma mutum sama da ƙasa. To ai amincewa ta kai wajen kana tare da mutum tuntuni, to ana cewa ga musulunci kuma sai ansa. Shi kuma wannan Sayyidina Ali ɗin nan, bambancin shi da Sayyidina Abubakar, shi kuma kwana ɗaya aka bashi da karɓar musulunci, kwana ɗaya ne aka bashi. To daga cikin si a wani karatu sai ka ce ai bai ma taɓa kafirci ba gaba ɗaya a rayuwarsa, saboda ko da an shi musulunci nan bai ma balaga ba, saboda an ce ya karɓi musulunci nan yana da shekara 7 ko a ce shekara 8 ko 9, bid'a da aka ce an kan ce bid'a kuma ƙasa da shekara 10. To wannan sahabin ne shine Sayyidina Aliyu. To dan nasa ne Aliyu in Hassan bin Ali bin Abi Talib. Shi Hassan bin Ali bin Abi Talib an haife shi da shekara 3 bayan hijira garin Madina. Ya tashi, ya taso, ya girma a tsakanin ƙanin shi Sayyidina Husaini shekara 1 a wani ruwaya na tarihi. To amma shi abin da a bambancin tarihi, tarihi yana da bambanci, wani ilimi ne na daban. Ilimi ne wanda ya yi ilimin Alƙur'ani wahala, kuma ya yi ilimin hadisi, kai duk ilimin da ka sani tarihi ya yi ƙone, ma'ana ilimin tarihi ya yi ƙone ilimi wahala. Me ya bambanci? Shi Alƙur'ani aya ce zaka ja ƙarara ka fassara, ba ruwanka da wai a'a bari a binciken ruwatu ɗinsu, wai ruwa ma'ana ayan ta inganta ko bata inganta ba, saboda a tunanin a wa an wani wa an wani wa an wani za a iska kila wani daga cikin su mai rauni. Kaga ita ayan Qur'ani ta wuce nan. A dukkanin ayan Qur'ani baka ma tunanin ka ce wai mai rauni ne. Kaga Alqur'ani kenan. Sai kuma shi hadisi, shi ma hadisi kaga in ka ma'ana ingantacce shi ma matsayinsa ɗai. To bambancin da Qur'ani da hadisi, shi hadisi kashi 90 a cikin 100 gasganta shi, ma'ana kashi 90 a cikin 100 kenan. Shi kuma Alƙur'ani kashi 100 saman 100 kenan. To shi kuma tarihi bambancin su da shi, shi kashi 60 ne cikin 100. Ma'ana in an ka faɗi abu a tarihi babu damar ka ɗauki Alƙur'ani ka ce billahi lazi la ilaha illa wannan abun haka yake. Tunda mi ba Alƙur'ani ya kawo ba, ba hadisi ya kawo ba.
Sai dai ka ce a zato, ma'ana ka rinjayar da zatonka, ka ce haka yake. Saboda shi ma'ana in mutum ya kawo magana ba ka rushe ta sai ka samu abubuwa guda uku a tarihi. Na farko, in ya kawo abu hadisi, ya ma'ana mutum ya kawo tarihi, sai in ya zo da taɓa janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙarara, to zaka ce wannan ba tarihi bane, ƙarya ne, ba gaskiya, kowa ya rawaito tarihi maƙaryaci ne. To haka in ya kawo tarihi ya kawo janibin Allah subhanahu wata'ala ƙarara, to shi ma zaka ce wannan ƙarya ne. Sai kuma a'a, magana na uku, mutum ya kawo tarihi sai ya kawo tarihi wanda ya fi nashi. Ma'ana yanzu in ce an yi ruwa Ikwairu a yau yau ɗin nan, to sai a ce ƙarfe nawa, sai in ce da ƙarfe 3, sai ka ce kai kuma ai kuma kana Ikwairu tun da ƙarfe 2 har ƙarfe 5 ba a yi ruwa ba, kaga naka ya share nawa. To shine tarihi. Amma in baka zo ba kana nan, babu da ka ce kuma ƙarya nake yi. To akwai abubuwan da mutane suna ɗebo a cikin Alƙur'ani, akwai kuma abubuwan da suna da wannan mutum da a taƙaice shekararsa ɗaya tsakaninsa da ɗan uwan Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini. Shi yasa aka ce mishi, kaga mu yanzu aka haihi tagwaye, duka tarihi ya tabbatar ba ɗaya rana aka haihe su ba. Bayan ya tashi ya girma, an samu hadisi guda 13 wanda aka rawaito a gurin shi. A wannan hadisin shine na farko a gurin shi. Daga cikin munaqibin Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib yake cewa bayan an haife shi an kawo mai gida shi shine Sayyidina Rasulullahi, ya yi mai kiran sallah da iqama, sannan kuma ya yi mai alkunya, ana ci mishi Abu Muhammad, sunan shi kenan alkunya ɗin shi tun kan dan ma ya fi girma, don an san duka duka bai wuce shekara, yana ƙasa da shekara 10 manzo Allah ya yi wafati, tun ma bai shekara 10 ba, don an ce muku shekara 3 kaga bayan hijira, ka kenan yana ɗan shekara 7 kenan a haka. To manzo Allah sai sa mai suna Abu Muhammad. Bayan haka kuma sunan shi na asali aka sami shi Hassan. Bayan haka kuma bawan Allah ne wanda ya yi aikin hajji guda 25, saboda ya ce yana jin kunya ya haɗu da Allah bai zo ya yi hajji a ɗakinsa ba. Daga Makka, daga Madina zuwa Makka, kowa san kilomita sama 300 da wani abu. Haka a ƙafa kuma ya zo sai da aikin hajji guda 25. Ya rasu saboda wannan dai waƙiyar da aka ci yanzu a tarihi, tunda dai ba a hadisi ba ƙarara, wanda aka ce mu an yi
baki da wata matarsa ta samu guba.
Baqi'a gurin mahaifiyarsa Sayyidatuna Fatimatu alaiha salam radiyallahu ta'ala anhu. Shi ya rawaito wannan hadisi, Hassan bin Abi Talib yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na haddace wani abu, ma'ana na riƙe wani abu. A nan kan nan mu zo nan, a malaman hadisi wasu suna ɗauka ire-iren hadisan su Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini kamar ba sa amfani da su a matsayin madogara. A'a, su a gurinsu duk mutumin, amma ba kowanne ba, duk mutumin da bai balaga ba, ba za a karɓi hadisinsa ba. To a sai kuma ɓarayi ɗaya malaman hadisin sai suka ce to in aka ce haka, to akwai hadisai da dama waɗanda ake amfani da su addinin musulunci, waɗanda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ila rafiqil ala, to mutanen ba su balaga ba, irin su sayyidina Muhammad ɗan sayyidina Abubakar, irin su sayyidina Abdullahi bin Abbas da su sayyidina Hassan da su sayyidina Husaini da sauran abadala ɗin nan waɗanda gaba ɗaya duniya take amfani da hadisansu, saboda yawancinsu manzon Allah ya koma ba su shekara 15 ba dukkanin waɗannan matasan nan, amma kuma ga duka ana amfani da hadisansu. Wasu suka ce a'a, ai in dai mutum ko da yana yaro, saboda ai yaro ya mahi babba ƙarfin ƙwaƙwalwa, kuma kowa san da wannan. Duk yanzu insha Allah kana yaro yanzu duk gudan mu nan, kila in aka ce ka faɗi wanda ya kawo maka aka yi maka kaciya, sai ka ce wani ne, saboda ka gami baka manta ba hadisar da ana kaciya bayan mutum ya yi ɗan wayo. To yaro yana da ƙwaƙwalwa. Bayan wannan kuma a'a, jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah ya yi masa addu'a, kuma har yana kiransu ɗan ɗansa, kuma ya ce Allahumma Allah ka so shi, ya ce ni ina son shi, Allah ya so shi. Ya mishi abubuwa da dama dai shi wannan bawan Allah. Kuma saboda zaman lafiyarsa dai an san shi ne dai a waƙiya da ta faru a lokacin Sayyidina Muawiya da sauransu, wanda bai ma kamata a ce mun ɗauko wannan tafiyar ba. Yake cewa hafiztu, na haddace wani abu daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake ce da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Wannan hadisin kalmomi ne wanda ba su da yawa, amma kuma gaba ɗaya ya ƙunshi dukkanin mu'amalar rayuwa. Ma'ana fasara hadisin, ka bar abin da kake kokonto, ka tafi zuwa abin da baka kokonto.
Ma'ana duk abin da baka da tabbaci akan shi, to ka rabu da, ma'ana kada ka zo kuma ka yi defendant akan shi, kamar ayan da ta ce wala taqaf ma laysa laka bihi min ilmin, ko? To a'a, duk abin da baka sani kake kokonto wannan abin, kamar kila mutum ya zo da addini ko kuma ya zo da wani abu wanda ya kamar cikin addini wanda kana ganin kamar kai kwakwalwarka da tunaninka wannan ya saba. Yanzu kamar in shigo masallacin nan, ba wai ina yi da wasu mutane ba, kwatsam sai na shigo kawai da takalma nan muna sallah. Kaga gaba ɗaya a masallacin nan kowa zai kalle ni, saboda masallaci ne wanda a nan dai a masallacin nan baka taɓa gani ba. Kuma in ka je aikin hajji, tun daga masallacin Makka har masallacin Madina, in mutum shi an ɗan ƙyallo bai taɓa ganin an shiga masallaci kai ko su dis, sai ya cire takalma sai yake shiga. Ba zai mayu ba ka shiga masallacin manzo da takalma, ba zai mayu ba, balantana ma na Makka. To kaga wannan bai kamata kai ma ka shigo da su ba, sai ka tsaya ka tambaya, shin ni ina ni samo? In na samo inda ni samo da hujja, shikenan. To yawancin mu gaba ɗaya addini mutum zai ga an yi abu kawai, a kawai sai ya zo ɗauka, har dai in sabo ne, saboda a ce mai a'a shi ai kamar ya fi kowa karatu. Mafi yawa za ka ga duk abin da ake yanzu na shigowa addini, a'a ba wai zurfin ilimi ba ne, kai ci ba bayan ilimi ne. Abu wani abu ne wanda kila tun farkon karatu kake ganin shi, amma hankali sai a nuna a wannan abin ba shi ake, saboda mi Imam Malik bai ba ko kuma tabi'ai ba su. Yanzu misali wanda an sallama sallar Juma'a sai ga tashi ya kawo nafila, ko na san kun sha gani ana haka. Wanda an sallama sallar subahin sai ga tashi ya kawo nafila. Wani kuma da an zo sallar magariba, a'a kila kan dan liman shigo an kira sallah, sai ga yana ƙoƙarin yin nafila. Kuma kila bayan magariba ba zai bayan azhar din ba zai nafila ba, kuma an sallama sallar magariba kuma ba zai nafila ba. A'a, wannan yanzu shi ya samu wani ilimi, ya ji an faɗa ga wani ilimi ana magariba kandam, ana nafila kandami kandan magariba, ya burge. Ai kuma ga nafila da ta zama da manzo Allah bai taɓa bari, shine ba'dal magaribi, wanda ban ga hadisin ba, amma an ce in kana son ga munafiki haka ne baka ba kwantar ka je ka nemi munafiki, mutunan da baya ba'dal magaribi baya shafa ido wuturi kwata kwata da, amma shi shafa ido wuturi an san a gida ake yi. To in mutum bai su gaba ɗaya kawai munafiki ne, saboda manzo Allah bai taɓa barin su ba. Amma za ka ga wani za a yi magariba ta kai 10 ko 20 ba ruwan shi da yi, amma kila zai iya zuwa kan dan a yi sallar magariba yayi nafila, saboda shi a gurin shi wannan shine yayi. Ba san ko kuna fahimta na ba. To kaga wannan hadisin na da ma ya ribuka ila ma la yaribuka, in mutum zai yi amfani da shi ba ma a cikin addini ba, har a mu'amala ba za ka samu matsala ba, saboda ko mai ne sai ka bi diddiki ka tabbatar wannan abun haka yake, eh haka yake a addini, ko kuma haka ake, na karanta na gani, ko kuma na ga ana yi. Amma kila a mota ma ko ka haɗu ko ka zo an tsaya a yi sallah, sai ka ga wani yayi wata sallah wanda wata kalar sallah, ko nan dai ba a daɗe ba sai ana yawan tambayar mu, a'a mai azhar yana bin mai la'asar, ko mai la'asar yana san wannan tambayar dai an shayinta ba ma kyarge wannan kuma san hakika sai dai wanda bai san ana yi ba, amma dai mafi yawa wasu mutane suna yin wannan sallar, kuma mun sha bayani akan wannan sallar. Har yanzu ma ya zama waƙi'i, ma'ana har ya zama madogara a gurin wasu malamai, wanda kuma duka in ka cire ma'ana sahabatu ɗin nan har zuwa ga tabi'u tabi'ina gaba ɗaya, a'a kila wani ƙarni ne na shida wani bawan Allah ya fara tabbatar da wannan abun. To daga nan sai kun ɗalibai masu bin ra'ayin shi sai suka ce wannan abun ya tabbata. Kuma da yake dama shi bawan Allah yana da ilimi, amma kuma yana da ƙoƙarin saɓa ma mutane da dama, ma'ana mutane da an suka gabace sa da mutane suke zamanin sa. Za ka ga ko ta ɓarayin aure a ce yanka cikin mata da wani abu, a'a bata saku ba, ko aka yi kaza, ga sunan da wasu abubuwa dama wanda ba na son in kawo. Kowa san dai mafiya da kila an san wannan malam, ba sai mun kama sunan shi ba. To duk abin da kaga mutum ya zo da shi addini, a ka tsaya ka bincika wannan abin haka yake, eh haka yake. In ka ga amma ka mutum ya zo ya ce kai abu kaza, kana kokonto haka ne ko kai, ko da a cikin wannan ɗariƙan namu, ko da a cikin ɗariƙan mutum ya zo da wani abu wanda kai kwata-kwata baka gani ba, baka san ana yi ba, amma fa ya saba matafiyar. To in ya saba matafiyar zaka ce kawai kamar ba an ci kai inkari ba, a'a kawai dai kawai abin ba inkari ne kai, amma dai kai abin ka. Wannan shi Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu shi yake cewa.